Kun ci kuɗi har kana da bakin da zaka zo kai wata magana. Idan kaga kuma baka haƙura ba, mu ji sammaci a kotu, aikin banza da wofi. Muka je na share hawaye, ya miƙe yana tangaɗi ya fice daga falon. Hajiya Amina ta miƙe a fusace tana jifarsa da wani mugun kallo, take cewa, tabbas sai yau na daɗa tabbatarwa ba ku da imani daga kai har ɗan naka, kuma wallahi wannan mugun ta'addancin da kake ɗaurewa Najib gindi yake yi sai ya ƙare a kanka, sai ka yi kuka da idonka, na yi nadama aurenka. Shut up! Ya daka mata wata razananniyar tsawa yana zare ido. Ashe Amina, iskancin naki har ya kai nan, mara mutunci butulu. Na ruba miki asiri na aure ki kina cikin talauci, kuma babu ƙoƙarin da kika iya sai na katon kashi ba haihuwa, dan da na mallaka kin sanya ido a kansa. Muka ce ita ma ɗin a hargitse take dubansa ta ce, duk wani iskanci da akuyanci ya ƙare a gidan a gindinku, ni dai ka san yar gidan mutunci ka auro, na kuma gode Allah da bai nufe ni da haihuwa da kai ba, da daina haifi bara gurbi irin ɗanka wake ɗaya ɓata gari ko kuma ɓata gari, wallahi gwanda na mutu babu ɗa a duniya. Me za a ci da zuriya ku, zuriyar da babu Allah cikin ranta? Muka ji a fusace kai mata wani wawan mari ta goce ke cewa, fice ki bar min gida, na sake ki, ba na buƙatar ki ƙara min minti 5 a gida, kuma kada ki ɗaukan min komai banda suturar jikinki, domin babu abin da kika zo da shi, matsiyaciya. To nan ne muka kwana, yanzu ko za mu ci gaba. Amina ta sanya wata dariyar farin ciki game da ɗaga hannu sama ta ce, na gode Allah da ya raba ni da wannan ƙandararren auren, dama abin da na daɗe ina nema kenan, don dai na san hukuncin matar da ta nemi saki a gurin mijinta ne, da tuni na nemi ka sauwaƙe min aurenka, don tuni ya fice min da gare, kuma ka rubuta ka aje, ko ba daɗe ko ba jima na san nadama za ta zo muku ranar da za ku karɓi sakamakon abin da kuka aikata. Tana gama faɗin haka ta juya da saurin gaske ta fice daga ɗakin, sai ta tarar da Nafisa durƙushe a bakin ƙofa tana kuka, ta rirriƙe ƙafafun hajiyar tana cewa, dan Allah hajiya kada ki tafi, ki haƙuri, idan kika bani ya zan yi? A fusace ta fisge ƙafarta ta ce, ki sake ni don wallahi ba ni ƙara awa a gidan nan. Ke dai da ya zama miki dole sai ki zauna ki ci gaba da addu'a Allah ya tsare ki, don baki yi sa'ar uba da ɗan uwa ba. Daga nan ɗakinta ta nufa ta ɗau mayafi, takalmi da jaka ta fito. Nafisa na kuka tana ba ta haƙuri, haka ta tsallake ta tafi ce, duk da cewa tausayinta ya cika mata zuciya, amma ubanta da yayanta sun ja mata ta ƙi saurarata. To ranar gidan kwanan bakin ciki kowa yi, Nafisa kan tafi kowa bakin ciki, har ɗaki ta je ta sami daɗi tana kuka tana ba shi haƙurin ya dawo da hajiya, ya kuwa daka mata tsawa game da cewa, ke ashe dabba ce? Eh, matar da ba ta ƙaunan mu ita zan dawo da ita? Ki sanya idanu ki kallo, ko wata ba za a yi ba zan auro ta matar, in dai kuɗi na da rana za su yi min. To haka ta koma ɗaki tana kukan rashin mahaifiya ba ta yi dace da uba da ɗan uwa ba. Ai kuwa dai abin da daɗi ya faɗi haka ne, sati guda da barin Hajiya Amina daga gidan suka haɗa kai da wata ma'aikaciyar Saramatu. Bazaura ce, ƙanwar abokin aikinsa ce, ita ma aikin take yi, aƙalla za ta kai shekaru 37. Nan da nan ta amince masa, ya nemi yayan nata abokinsa da yake a hannunsa take, iyayensu sun mutu. Tuni shi ma ya amince ya saki kuɗi, cikin wata guda aka yi biki, ya sauya komai na gidan, yana ta munna da zakwaɗi ya auri yarinya. Da ya kira mutuwa yayi ya ce kamar ƙaramin jiki, wato kuma ƙaramin jiki gare ta, sannan tana da kyanta ga iya kwalliya, nan da nan ta sai zuciyarsa. Ranar da aka ɗaura aure har da haɗa fati, Nafisa ba inda ta je, tana gidan cikin kunci da bakin ciki, san ba ta munna da wannan auren na daɗi. Tun da suka zo da Ramatu wai ta ga gida, ta ga san ba ta yi mata ba. Ta rasa irin budurwar zuciyar dadinsu. Najib kam suna gaba-gaba ya je da 'yan matan shi, shi da Sadiq. Bayan an gama aka kawo amarya. A daren Habibu ya dawo daga tafiyar da ya Lagos, ya shigo gidan ya tarar da Nafisa tana ta kuka, ta zayyana masa duk abubuwan da suka faru. Yi matuƙar baƙin cikin wato barin hajiya gidan, ya kuma tsayawa Nafisa, wato ya kuma tausaya wa Nafisar. Tsanar daɗi da Najib ta gama kewaye zuciyarsa, don haka da daren Najib na kwance a ɗakinsa Habib ɗin ya bugu ƙofar ya shigo ransa a ɓace. Najib ya yi hanzarin tashi sai ya ga Habib ya saki fara'a yana cewa, "A'a, manya-manya, saukar yaushe?" Habib ya wurga masa wani mugun kallo cike da tsana kafin ya ce, "Kai conka Najib, wallahi ka yi asarar halinka, ka yi asarar halinka. Ta'addancin da kake aikatawa a doron ƙasa, ka kiyaye sakamakonka. Mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk ka cuce su, ka yaudare su, ka yi musu ciki, ka gudu. Ƙarshe wannan ta ƙarshen ka yaudare ta, ka yi mata fyaɗe, an ce tana asibiti, an kuma ɗaure ma gindi. Najib, me kake takama da shi? Kyau, kuɗi ko kuma ilimi da haka ke aikata wannan rashin arzikin? Ko ka manta cewa akwai kiyama, ranar da kowa zai karɓi sakamakonsa? Ka manta kuma da cewa kana da ƙanwa, kuma duk tsiya za ka yi aure ka haihu, abin da ka yi wa ɗan wani kuma sai an yi wa naka? Na ga alamar Najib abin naka ya wuce hankali, kullum gaba yake ba baya ba. To wallahi ka kiyaye kanka da rayuwarka, wata ran za ka ɗauko wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. Kada ka ga Allah ya sanya ma ido, lokaci ɗaya idan ya tashi kama ka za ka gane kuskurenka da kai da mai ɗaure maka gindi." Da sauri Najib ya miƙe zaune ransa a ɓace ya ɗaga masa hannu, "Saurara, saurara Habib, cin mutuncin ya isa ka. Ka zo har inda nake ka zage ni, ka zagi ubana? To abotar dole ce? Ka fice mun daga ɗaki. Gaskiya ce ba na so, ka riƙe abarka. Wannan sa ido har ina? Ka fice mun a ɗaki, kuma muddin kana son zama lafiya daga yau babu kai babu shiga sha'anin abin da ya shafi rayuwata, balle har ta kai ka ga taɓa mun uba. Uban da nake alfahari da shi. Idan ba haka ba ko wallahi za mu yi mummunar saɓawa da kai." Habib da ya zuba masa ido tun da ya fara magana sai a yanzu ya motsa yana kallonsa wani irin kallo ya ce, "Ba za ka ta kai mu ga haka ba Najib. Ni masoyinka ne, shi yasa na tare ka na gaya maka, amma tunda baka so na ƙyale ka, Allah ya kyauta." Sai juya da sauri ya bar ɗakin. Najib ya ja wani tsaki yana bin da wani banzan kallo. Mutum sai shegen sa idon tsiya, ko ina ruwansa da rayuwarsa. To cikin wata guda komai daɗi tsakanin amarya da ango, daɗi an zage an dawo saurayi, sai shan soyayya ake da amarya Ramatu. Ramatu irin matan nan ne wayayyu da idon su ya buɗe sosai, kuɗi ta gani shi ya sa mata aure daɗin. Ga iya kisa da kisisina, tun a gurin fati da ta ga Najib sai ta kyasa shi. Ya ɗauki hankalinta ƙwarai har ta shigo gidan. Tattalinsa take sosai, komai ta samu Najib, Najib. Hakan kuma na yi wa daɗi daɗi, ya auri mai son Najib ɗinsa. To Nafisa kan kada ran kada han tsakaninsu, don wata ran sai ta wuni a ɗaki idan ba ta da makaranta, ko abinci idan kuku ya jere a dining zuwa take ta ɗibi iya cikin ta ta koma ɗaki. Tun daɗi na mata magana har ya rabu da ita, don dama Najib ya fita fawa a gurinsa. To da yake Najib ɗin ƙwararre ne irin Ramatu, abubuwa biyu zuwa uku ta yi masa ya gane abin da take nufi. Nan fashe ɗan ya fara zuga shi ba tare da wani tunani ba ya ji Ramatu ta kwanta masa, siffofinta suka ringa ɗaukar hankalinsa, musamman zai zauna cin abincin a falon yana satar kallonta. Ita ma don shi ma za ta sanya ƙananan kaya tana faman yawo duk don ta ja hankalinsa. Shi kan daɗi san bai kai gano ba, abin da kawai yake gani jinin Ramatu da na Najib ya zo ɗaya. Sai ji ya ƙara son ta da take son gudan jininsa. Wata rana da daddare daɗi ya je ƙasar China shigo da wasu kaya. Najib na kwance na bacci ya ji ana taɓa shi. Ya yi zaton a cikin bacci ne. Sai da ya ji abin da gaske ne ya yi saurin buɗe ido. Sai ku yi ido biyu da Ramatu tana zare ido, daga ita sai rigar bacci wadda ta bayyana tsiraicinta. Ya buɗe baki zai yi mata magana ta rufe da hannunta tana masa wani salo-salo. Ai shi kenan shi ɗan ya yi nasara a kansu, Najib ya biye mata suka aikata alfasha da aikin da na sani. Sai gabanin asubahi Ramatu ta koma ɗakinta. Ai kuwa tun daga wannan rana Najib ke kai kansa ɗakin matar babansa suna aikata abin da suka ga dama har tsawon kwana 6. Da ranar da daɗi ya dawo ya tarar da wata sabuwar shakuwa tsakanin Najib da Ramatu, ya ji daɗi da hakan sosai, Da yake su duka shaidanu ne, babu ta yadda za a yi su yi wani abun da za a gane su. Da abin ya yi gaba, ko da Daddy na garin, idan ya fita sai Najib ya shigo cikin ɗakinta. To ranar wata Litinin Najib ya raka Sadiq BUK zai duba wata yarinyarsa. Yana cikin mota yana shan kiɗa, Sadiq ɗin kuma suna jikin motar da Suhaila suna hira. Ai ɗago kan da zai ya hango wata zuƙeƙiyar halitta tafe tana rangaji. Sai zambur ya tashi zaune yana mutsutsuke idanuwansa don kyawun yarinya ya firgita shi. Mace ce doguwa, in garma, fara tas, ga hanci, ido, gira, gashi. Kai za a fi danganta ta da jinin Larabawa ko Indiyawa, don ko a cikinsu aka sami kamar wannan za a tabbatar da kyanta. Sanye take da wata doguwar rigar Indiya har ƙasa pink, komai da ta sanya pink ne. Ta ɗaura gashinta da ribbons pink ya zubo gadon bayanta, tana riƙe da littattafai a hannunta tana ta sauri. A take Najib ya ce watakila ba jinsin Hausawa ba ce, ba Indiya ce ta zo karatu. Yi saurin buɗe motar ya nufi inda take a hanzarce har yana harhaɗewa, tun da yake bai taɓa katari da yarinya mai kyau da ɗaukar hankalin wannan ba. Wata rantsantsiyar mota golden color ya ga ta nufa, ya ƙara razana. Ta shiga kenan ya tsaya a gabanta game da kallonta da shegen idanunsa da ya san yana ɗaukar hankalin 'yan mata. Ya ce, "Sannu 'yan mata." Ta ɗago da shanyayyun idanuwanta ta zuba masa, sai ji yana neman faɗuwa. Anya ko ba irin 'yan matan aljannan da ake faɗa ba ne? Kyawunta ya kai kyau. "Excuse me, ina sauri," ta faɗa game da kama murfin motar za ta rufe. Ya ɗan ja baya yana cewa, "Da an taimaka an saurare ni, ina da magana ne." Murmushi kawai ta sakar masa game da cewa, "I'm sorry, ina sauri." Sai kawai ta rufe motar ta ja ta da gudu. Ya juya ganin cewa da gaske tafiya za ta yi, ya shiga tasa motar. Sadiq na masa magana bai kula shi ba, ina tuni ta tafi gate. Kafin ya tada motar ya bi bayanta ta tsere masa. Ya daki stiyarin cike da bakin ciki da tunanin abun yi, ba shakka yarinyar ta yi masa, ba zai iya haƙura da ita ba. Sadiq ya ƙaraso ya gan shi shiru. Sadiq ya ƙaraso ya gan shi ya yi shiru, ya ce, "Me ya faru abokina?" Sai da suka fara tafiya ya bashi labarin abin da ya gani. To washe gari shi kaɗai ya shirya, misalin 11 saura ya fito ya nufo BUK, addu'arsa Allah ya sake haɗa shi da Queen, sunan da ya raɗa wa bebin kenan. Da tunaninta ya kwana kuma ya tashi. Yana tura hancin motarsa cikin makarantar kenan ita ma tana shigowa, da alama zuwanta kenan. Farin ciki ya kama shi. A sannan yake binta har inda ta yi fakin. Ya riga ta fitowa ya iso bakin motar, tana fitowa suka yi ido biyu. Ta ɗan yi murmushi don ta gane shi, sai ta sadda kanta ƙasa. Shi ma murmushi ya yi gami da gyara tsayuwa ya ce, "Ko yau ma saurin kike yi?" Ta ce a sanye, "A'a, kaga ai zuwa na kenan ko?" Sai ya gyaɗa kai yana dubanta da lumsassun idanunsa ya ce, "To don Allah idan ba wata damuwa, magana nake so mu yi da ke mai muhimmanci, ki taimaka ki ara min lokacinki." Sai ta ji ta kasa yi masa musu kuma ya burge ta, kan tana ƙasa ta ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "A ina ganin zai fi kyau mu sami guri mai natsuwa a zaune, don gaskiya magana ba ta wasa ba ce." Sai kawai ta yi gaba yana binta a baya. Jin sai yake kamar an yi masa bishara da aljanna, bai taɓa haɗuwa da macen da ta gigita shi irin wannan ba. Wani guri ta kai su da kujeru a gurin babu hayaniya, ta ce, "Bismillah." Ya ce, "A ai sai gimbiya ta fara zama zan zauna." Ta yi dariya kawai ta zauna, shi ma ya zauna. Tsayin mintuna ya zuba mata ido, duk sai kunya ta kama ta. Ta ce, "Ina da lakca fa ƙarfe 12." Ya ja dogon numfashi gami da kafe ta da idanuwansa ya ce, "A gaskiya baby, tun ajiye da na ganki zuciyata ta kwaɗaita da ƙaunarki da son aurenki. Wallahi lokaci ɗaya na shiga matsanancin hali saboda ƙaunarki. Ni ba yaro bane da zan zo miki da wasa ko yaudara, maganar gaskiya ce ta kawo ni, don Allah ki amince min. Na daɗe ina neman irin matar da zan aura, sai yau Allah ya amsa min du'a'ina. Sunana Najib Mu'azzam Bello, ke kuma fa?" Har lokacin kanta na ƙasa ta ce, "Fitina Sa'id."
Sai daɗa kallonta yana maimaita sunan Fitina, Fitina. Sunan ya dace da ita, yadda take special haka sunanta ma. Da aka yi ja numfashi ya ce, "To Fitina, ina son jin ta bakinki. Zuciyata na cike da zulumin irin abin da zan ji, sai dai ina so ki sanya tausayi a ranki kafin ki bani ansa." Ya bata dariya, ta yi ta a taƙaice. Sai can ta ce kai tsaye, "Ba zan iya cewa ina son ka ko ba na son ka ba, Malam Najib. Ni nan da ka gani ban taɓa soyayya ba." Sai kalle ta da mamaki, sai ta ɗaga masa hannu. "Kada ka yi mamaki Najib, ni ban taɓa soyayya ba. Mahaifina mai tsananin gaske ne, baya taɓa bari na saurara kowa. Ni kaɗai ce mace, yayye na shida duka maza ne. A yadda yake faɗa, duk wanda ke son aure na sai ya cika sharuɗan da yake so. Akwai mutum kusan 10 da suke son aure na, to amma ba ni suka tara ba, mahaifina suka tara. Da ya musu interview ba su ci ba, duk suka haƙura. Na yi mamaki matuƙa da ka tare ni ka furta min sirrin zuciyarka, don haka ne na ji a jikina mijin da zan aura ya zo. Sai dai za ka yi min haƙuri na samu mahaifina mu yi maganar. Idan ya sanya lokaci da za ka zo ku gana, sai na sanar da kai mu haɗu a nan na kai ka. Ina fata maganganuna ba su ɓata maka rai ba ko?" Ya girgiza kai cikin ransa yana cewa, "Ha, ni ne fa Najib, duk tsarinsa da tsananinsa da bincikensa, ni Najib na yi masa nisa. Matuƙar dai za mu yi mu'amala da ita, magana ta ƙare, dole ne na samu abin da nake so. Ba kawo kuɗi ba, ko cewa yi sati guda na zo a yi aure, to cikin satin zan samu abin da nake so na gudu. Ban taɓa son abu na rasa shi ba." A fili kuma sai ya ce, "A ba komai Fitina, hakan na da kyau. Sai na ji na sake ƙaunarki sosai. Akwai tarbiyya a gidanku." Ƙarin jin daɗi na, wato ƙarin jin daɗinsa da ya ji cewa Fitina cikakkiyar budurwa ce. Sai ta miƙe tana duban agogo ta ce, "Ba ni lamba ka, zan kira ka duk yadda aka yi." Cikin rawa hannu ya karɓi wayarta ya rubuta mata, tana wato ta amsa, ta juya tana cewa, "Sai an jima, see you later." Ya bi bayanta da kallo cikin tsantsan sha'awa. Ya so a ce tun yanzu ya nuna bukatarsa, sai dai zai ɓata shirinsa ne, bai kamata ya fara fito da maitarsa a fili ba. Doguwar riga ce a jikinta, shigar ta ja da ratsin fari har ƙasa, don ko takalminta ba a gani, sai jan ƙasa take har sai da ta kule. Ya miƙe cike da farin ciki ya isa motarsa ya shiga ya fita. To, Najib da Ramatu sun yi nisa ƙwarai cikin abin da suke aikatawa, ba sa ma cikin hankalinsu. Dadi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo a hanzarce saboda wasu takardu da ya manta, gashi jirgin ƙarfe 4 zai hau. Ƙarar buɗe ƙofar ce ta sanya su dawowa hankalinsu. Su duka suka miƙe a zabure. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Dadi ya rasa cikin wace duniya yake. Shin abin da idanunsa suke nuna masa mafarki ne ko gaske? Ɗansa gudan jininsa Najib kwance kan gado da matarsa Ramatu suna tarayya. Yi saurin girgiza kansa take juyawa game da sakewar ido. Tabbas kan ko musu babu, su yake gani tsuru-tsuru tsirara haihuwar uwarsu. A yi sai gani suka yi ya tafi lu ya koyi kife a ƙasa warwas. A hanzarce su duka suka miƙe gami da neman kaya. Sai dai su duka babu ko ɗar a jikinsu. Balle Najib, gwandara mutuma jikinta rawa yake. Ta nufi Dadi tana jijjiga shi, ina babu alamun numfashi a tare da shi. Sai ta sanya kuka tana cewa ya mutu. Najib ya ƙaraso bayan ya sanya kayansa ya ɗan tattaɓa shi, sai kuma hankalinsa ya tashi ya fice da sauri ya kira mai gadi ya ce da direba ya fito da mota. Su da suka ciccibi Dadi suka kai mota suka nufi asibiti su duka. Nafisa na can ɗakinta tana bacci, bata san abin da ke faruwa ba. To duk iya ƙoƙarin da likitoci suke yi, abin da suke gudun shi ya faru, don haka suka kira Najib da Ramatu suka sanar da su sakamakon faɗuwar da ya da razanar da ya yi, zuciyarsa ta kusan bugawa, jininsa ya yi mugun hawa, wanda sanadiyar hakan ya haɗu da mutuwar ɓarin jiki.
Sai kuma a yi masa aiki, duk da babu tabbacin warkewarsa. Tun da suka fito Ramatu ta ce, "Yanzu ya kake ganin za a yi?" Sai Najib ya ɗan taɓi baki ya ce, "A kuɗi za a bayar kawai a yi masa aikin, idan ya warke shi kenan." Sai kuma ya dubi agogo da sauri, yana ganin lokacin ya miƙe yana cewa, "Ki zauna da shi Ramatu, zan je gida na turo Nafisa, akwai wata unguwa da zan je ne, ko zuwa dare ne sai na dawo." Kafin mata ce komai sai ya waje da sauri ya shige mota. San ya manta da alkawarinsu da Fitina, domin tun a daren jiya ta kira shi ta ce ya zo su haɗu gobe, Daɗi na son ganinsa da yammaci. Yana isa gida ya samu Nafisa, a taƙaice ya ce ta je asibitin su Daɗi, Daɗi na can babu lafiya. Sai ya fice ya nufi ɗakinsa a gurguje, wanka ya shirya cikin manyan kaya duk don ya yaudari mahaifin Fitina. Shadda ce milko, ya sanya hula, takalmi da agogo duka kalata, ya feshe jikinsa da turare ya yi kyau ainihin. Najib ba baya ba ne wajen kyau da iya tsara kwalliya. Yana fitowa ya sake shiga gidan ya samu Nafisa a ɗaki tana shiryawa. Tana ganinsa ta miƙe tana cewa, "Yaya Najib, me ya sami Daɗin? Yaushe aka kai shi? Ca nake ɗazun ya yi tafiya." Sai ya ɗaga mata hannu, "Ke, ba na son tambaya, ki je duk za ki sami amsarki. Ramatu tana can, carbinki za ki ara mu." Sai ta kalle shi da sauri tana maimaita casbi. To, babban magana, ko dai Allah ya shirya mata yayan nata ne. Har za ta ce wani abu sai ta fasa, ta shiga ɗaki ta ɗauko masa. Zai fita ta ce, "Ya tsaya ni kawai mu tafi tun da na shirya, ga abincin ma na dafa." Ya girgiza kai ya ce, "Ba canza ni ba, tunda akwai mota ki tafi ke ɗaya." Kawai sai ya fice. Sai da ya shiga mota ya ƙarewa kansa kallo. Malam Ustaz sak. Duk ƙwaƙwafin mahaifinki Fitina, duk ƙwaƙwafin mahaifinki Fitina ba zai iya harba jirgina ba sai bayan na cimma muradina, wanda a lokacin babu yadda zai yi da ni. Sai ku ya naɗa casbin hannunsa domin dai bai je zuciya ba, ya tashi mota cikin azama ya fice. Cikin biyu ke ɗin ya shiga daidai inda suka haɗu, yana isa ya tarar da ita tsaye jikin mota ita kaɗai, sanye da irin dogayen rigunan da ta saba sanyawa yalo. Ko bai da ta sanya yalo ne, batun kyau a wajen Fitina ba a magana, tamkar aljana. Da hanzari ya fito yana dariya, "I'm sorry baby na, na ɓata lokacin ki ko? Kai na bisa wuyana," ya faɗa gami da rusanawa. Ta ɗan murmushi da ke ƙara mata kyau gami da cewa, "Ba komai, ni ma zuwa na kenan. Kawai dai tashi za ka yi mu tafi don mahaifina baya son African time. Sai dai a motata nake so mu fita, taka sai ka batta a nan, idan mun gama sai na dawo da kai ko?" Da sauri ya gyaɗa kai ya kulle motar tasa suka nufi tata. Ita ce ta fara shiga ta tayar da ita, sai ta leƙo ta ce, "Bismillah mana Malam Najib." A hankali ya buɗe murfin motar ya shiga. Ai zabansa ke da wuya al'amarin ya faru. Don bai tsinci kansa a ko'ina ba sai cikin wani wawa keken kogon bishiyar kuka, cikin wani ƙangurmin baƙin daji da babu wani abin halitta ko guda ɗaya. Tashin hankali. A gigice Najib ya kalli inda inuwarta take, sai ido biyu da ita cikin siffarta ta asali, yayin da ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya da ta amsa kowa a cikin baƙin dajin. To, a ɗaya ɓangaren duba ɗaya za ka yi musu ka tabbatar suna cikin matsananciyar damuwa da tarin baƙin ciki mara misaltuwa. Su duka sun zabga uban tagumi da hannayensu biyu. Mama Rabi har da hawaye da ke kwararowa zuwa kumatunta, wanda ko damuwa da goge su ba ta yi. Hakan nan shi ma Malam Ɗan Asaben, idanun nan nasa jajir, zuciyarsa na tuƙuƙi, sun zuba wa Faduwa idanuwa cike da tausayi, tana kwance tamkar matacciya tana sharar baccin wahala. Sannan ga roban nan ta masu yoyon fitsari da aka sanya mata, domin duk yadda likitocin suka so gyaran matsala abin bai yiwu ba, domin ba ƙaramar illa Najib ya yi mata ba, dole ne sai an yi mata aiki idan an dace ta warke. To sai dai Ba a nan gizo ke sakar ba, inda za a samu kuɗaɗen da likitan ya ambata shine babban tashin hankalinsu. Ba su aje ba, ba su ba wani ajiya ba. A ina za su samu kuɗi a naira 150,000 don nema wa ɗiyarsu lafiya? Allah sarki. A hankali Malam Ɗan Asabe ya sauke tagumin da yana duban Mama Rabi da jajayen idanuwan sai ce, to yanzu Rabia za mu yi, ina kike ganin za mu sami kuɗaɗen da likita ya buƙata don samun lafiyar Faɗuwa? Sanin kanki ne dai ba mu ajiye ba kuma ba mu ba wani ajiya ba. Dukkan tunanina ya ƙare, ban san me ya kamata mu yi ba. Kai, Allah ka saka mana, wannan yaro ya cuce mu, ya yaudare mu, Allah ya isa. Ya ƙarasa yayin da wata ƙwalla ta zubo masa. Mama Rabi dama ita tuntunu hawayen take zubarwa. Da dakusasshiyar murya ta ce, ni ma tunanin da nake ta yi kenan malam, ban san ya za mu yi ba domin ba mu da kuɗin, amma babu komai, akwai Allah, mu yi ta gaya masa, ya fi mu sanin halin da muke ciki, insha Allahu zai kawo mana ɗauki. Malam Ɗan Asabe jinjina kai ya ce, kin yi tunani mai kyau Rabi, mu ci gaba da roƙonsa, yana jin mu. Allah ya ba wannan yarinya lafiya, kuma ba zan gaji da addu'ar Allah ya biya wa Faɗuwa haƙƙinta ba. Allah ya bi wa Faɗuwa haƙƙinta ba akan wannan yaro Najib. Mama Rabi ta sharce ƙwallon da ta cika mata idanu ta ce, nema kullum na yi sallah addu'a da nake kenan, Allah ya saka mana domin ya cuce mu, cutar da har abada ba za mu manta da ita ba. Rufe bakinta kenan likitan ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, su duka suka zuba masa ido. Ya ƙaraso da sallama ya miƙa wa malam hannu, suka gaisa da Mama Rabi game da tambayar mai jiki, suka amsa da amin cike da yabawa da jin daɗi. Likitan akwai mutunci da girmamawa, halayensa na ƙwarai ne, yana kulawa da Fadawa sosai cikin tausayi, domin duka malam ya juye masa abin da ya faru ga ɗiyar tasa, har ƙwalla sai da ya zubda mata don tausayi, tsanar Najib kuma ta cika masa zuciya. Don haka ne kullum sau biyu uku za ya shigo ya duba lafiyarta ya tafi, yana ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Haka ita ma Fadawan idan ya tadda ta idon ta biyu yana zama ya ɗebe mata kewa, tana kuma jin daɗi har sun saba. Sai da ɗan dube-dubensa da zai yi a gun Fadawan sannan ya jiyo ga malam da Mama Rabi ya ce, ban ji kun ce komai ba game da magana aikin da za a yi wa Faɗuwa. Gaskiya tana buƙatar aiki da wuri, kuma aikin da za a yi mata mai tsada ne, ba a nan asibitin za a yi ba, a wani asibitin yayana ne mai zaman kansa da ya buɗe shi. Ma'aikatan ƙwararru ne, don yawanci ma 'yan waje ne. Don dai ni na kawo zancen na faɗi kuma halin da ake ciki, yayan ya zabtare rabin kuɗin. Yana da kyau a yi abin da wuri kada ya zo da matsala ko? Tun da ya fara magana babu wanda ya ce uffan a cikinsu, har sai da ya gama ya ji sun yi shiru ya ce, malam ya dai? A hankali Malam Ɗan Asabe ya girgiza kai cikin wani irin yanayi ya ce, likita, wallahi kullum cikin tunanin yadda za a yi a sami kuɗin aikin nan ake, amma wallahi ban samu ba. Na buga, na buga, duk wani da nake tunanin zai iya tallafa min na je, amma ban samu ba. Kowa da irin abin da zai gaya mu. Gashi mu kuma likita talakawa ne, ba mu aje babu mu ba wani ajiya ba. Akwai kuɗi na aurenta da shi yaron ya kawo masu yawa, to sai dai shi yayana da na bawa ya riƙe ya cinye su. Wallahi na je masa da wannan matsalar da abin da yaron ya yi, amma buɗar bakinsa sai cewa shi kuɗi tuni ya cinye, bai san inda zai samo ba. Wai mu ma ai mun ci abin da muka ci, don haka shi ma ya ci rabonsa. Wallahi ya hana kuɗin. Ko yanzu da ka gama maganan muke tattaunawa da matata, amma ba mu hango hanyar samun waɗannan kuɗin ba. Sai dai mun miƙa lamarin gurin Ubangiji, mu zuba wa sarauta Allah ido, insha Allahu Allah zai kawo mana ɗaukin nasa. Likita Rashid ya ringa girgiza kai yana duban su cike da tausayawa. Ko ga kallon yanayin da suke zaka gano suna cikin wani yanayi na takaici da tashin hankali. A hankali Dr. Rashid ya miƙe yana cewa, babu komai, tunda kuka miƙa lamarin ga Allah ba za ku yi da na sani ba. Insha Allah babu damuwa, za a san abun yi. Allah dai ya bata lafiya. Ya juya ya fice, suna taya masa godiya. Kabiru, zo ga makulli ka kai wa abokinka. Masu aro.